Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai
Sake samun labaran Kaftan.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanku da samun labaran Kaftan mai zuwa kai tsaye daga studiyon mu a garin Ondo. Sunana Ummi Muhammad da kamata muku da wannan shirin nake cewa a yi sauraro lafiya. A jiya mataimakin shugaban ƙasa, wato Yemi Osinbajo, a birnin Rasha na ƙasar Tanzania ya bayyana cewa sanya takunkumi ga masu yunkurin juyin mulki ba tare da ingantaccen tsarin aiwatar da shi ba bai yi wani tasiri ba wajen daƙile sauyin madafun iko da aka samu a nahiyar Afirka. Ya bayyana wani yanayi da Afirka ta Yamma ta fuskanci shari'o'i huɗu da juyin mulki a cikin shekara guda da cewa abin damuwa ne saboda muna jin mun saka waɗannan abubuwa a baya. Ya kuma yi tsokaci game da buƙatar ingantaccen tsarin mulkin dimokuraɗiyya a nahiyar Afirka saboda juyin mulkin da aka yi a yammacin Afirka a bayan-bayan nan, sannan ya jaddada buƙatar sauran hukumomin shi'a na nahiyar da sauran ƙasashen duniya su tallafa wa matakan da ECOWAS ta riga ta ɗauka. Ko da yake shugaban babban mataimakin na musamman ga mataimakin shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai da wayar da kan jama'a, Laolu Akande, ne ya bayyana hakan a wata sanarwa jiya mai taken "Najeriya, Tanzania ta haɗa kai kan buƙatar da ƙasashen duniya ke yi na yaƙi da sauyin gwamnatocin ƙasashen yammacin Afirka da makamashi kawai miƙa mulki." Gwamnatin ƙasar Hungary ta miƙa wa Najeriya haɗin gwiwa ta hanyar yin watsi da bayar da biza ga duk 'yan Najeriya da ke ƙasar Ukraine da ke neman shiga ko shiga ƙasar. Sakataren dindindin na ma'aikatar harkokin wajen ƙasar, wato Gabriel Aduda, ne ya bayyana hakan a jiya ta hanyar shafinsa na yanar gizo cikin shawarar bulaguran jama'a. Ko yaya, ainihin abubuwan da ake buƙata don shigan Hungary daga Ukraine sun haɗa da ingantaccen fasfo na Najeriya da izinin zama ɗan Ukraine. Gwamnatin tarayya ta kuma shawarci masu shawarar su ringa ɗaukar wasu kuɗaɗen euro tare da su. Za mu leƙa zuwa fagen kasuwanci. A jiya 'yan kasuwar mai sun fara hada-hadar asarar da gidajen mai suka yi sakamakon sayen gurɓataccen man da aka shigo da su Najeriya a watan Janairu, kuma za su buƙaci gwamnatin tarayya ta biya su diyya. Masu gidajen man da ke ƙarƙashin inuwar ƙungiyar dillalan man fetur mai zaman kanta ta Najeriya, wanda ita ce mafi girma a duk faɗin ƙasar, sun bayyana asarar da aka yi sakamakon sayen man da aka haɗa da methanol a matsayin mai muni. Sakataren IPMAN na ƙasa, wato Chief John Kekeocha, ya shaida wa Newsmen cewa gurɓatacciyar gurɓatattun motoci wanda aka fi sani da fetur ya dakatar da ayyukan cikowa da dama, lamarin da ya haifar da ƙarancin mai. Sai dai kuma mai magana da yawun kamfani na NNPC, wato Garba Deen Muhammad, ya tabbatar wa da Newsmen cewa an kafa kwamitin fasaha da zai bincike lamarin, yadda za a sarrafa gurɓatattun kayayyakin da sauran batutuwan da suka shafi biyan diyya. Kwamitin Majalisar Wakilai mai kula da asusun gwamnati ya ƙudiri aniyar buga tambayoyin tantancewa da ofishin babban mai binciken kuɗi na tarayya ya yi kan wasu ma'aikatan gwamnatin tarayya da ma'aikatu da hukumomin gwamnatin tarayya a cikin jaridun jaridu da ƙasa bisa zargin ƙin yin lissafin kuɗaɗen da aka ware wasu a cikin kasafin kuɗi. Dangane da rashin amsan gayyatar da shugabannin ƙungiyar ta MDA suka yi, kwamitin ya yi barazanar kai rahoton jami'an da suka yi kuskure ga shugaban ƙasa, wato Muhammadu Buhari, ta hannun sakataren gwamnatin tarayya, ministan shari'a da kuma babban lauyan gwamnatin tarayyar Federation kuma shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa. Shugaban kwamiti, wato Oluwole Oke, ne ya yi wannan barazanar a zaman binciken da aka gudanar a kwanakin baya, biyo bayan rashin halartar kamfanin man fetur na Najeriya da dukkanin wasu rassansa na 17 bayan wata gayyata da aka yi musu. Za mu leƙa zuwa ƙasashen waje. Shugaban Amurka Wato Joe Biden, zai yi wata amintacciyar ganawa tare da ƙawayensa da abokan haɗin gwiwa a yau domin tattauna ci gaban da Rasha ta kai wa Ukraine da kuma daidaita martanin haɗin gwiwa, in ji fadar White House. Hukumar ba ta yi ƙarin haske kan waɗanda za su shiga wannan kiran da za a yi ba. Kiran na Biden na abokan ƙawance zai zo ne a daidai lokacin da babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya ke muhawara kan wani ƙudurin da ke yi Allah wadai da maimayar da Rasha ta yi wa makwabciyarta. Shugabar Hukumar Tarayyar Turai, wato Ursula von der Leyen, ta sanar da cewa Tarayyar Turai ta sanya dokar hana zirga-zirgar jiragen saman Rasha. Dukkanin jirage, game da jirage masu zaman kansu na oligarchs, yanzu ba za su iya sauka a ciki, tashi daga ko tashi sama da kowace ƙasa ta EU ba. A cewar shugabar hukumar EU, za ta kuma haramta wa gidajen jaridun ƙasar Rasha Sputnik da kuma Rasha a Yau, waɗanda ake yi wa kallon mai magana da yawun fadar Kremlin, ta ce suna haɓaka kayan aiki da za su hana su daɗaɗɗen bayanai masu guba da cutarwa a Turai. Kowane kuntatawa kan tashin jirage zai buƙaci kamfanonin jiragen sama na Rasha su ɗauki hanyoyin kewayawa, wanda ke haifar da tsawon lokacin tashi. Za mu leƙa zuwa fagen wasanni. Thomas Soucek ne ya zura ƙwallo ɗaya tilo a lokacin da West Ham ta doke Wolves da cin ɗaya mai ban haushi a gasar Premier a jiya, inda ta kai tazarar maki 2 tsakaninta da Manchester United a matsayi na huɗu. Tawagar David Moyes, waɗanda suka yi canjaransa a wasanninsu biyu da suka gabata, sun haura saman Arsenal sakamakon ƙwallon da Soucek ya yi a minti 59 a ranar haihuwarsa ta 27 a filin wasa na London. Hukumar kula da wasan ninkaya ta FINA ta janye gasar ƙananan yara ta duniya daga ƙasar Rasha a yau, kuma ta ce ba za a gudanar da wani taron ba a ƙasar inda aka ci gaba da wannan mummunan rikicin. Hukumar wasan ninkaya ta Australia ta yi maraba da matakin, wanda ya biyo bayan saukar da aka yi masa na cewa FINA ta yi tafiyar hawainiya wajen bin wasu wasannin wajen soke abubuwan da suka faru biyo bayan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine a birni guda. Ko da yake The Swimming Australia ta ce za ta ƙaurace wa dukkan gasar da za a yi a Rasha, ciki har da gasar gajeru ta duniya, wanda har yanzu ba a soke ta a hukumance ba. To jama'a, domin ƙarin bayanai akan sababbin labaran Kaftan, za ku iya biyo mu a dukkan yanar gizo kamar Facebook, Instagram, Twitter da kuma YouTube. Kuma za ku iya samun mu a www.kaftan.tv. Sunana Ummi Muhammad nake cewa Assalamu alaikum.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai